Fa ƙasar Saudi Arabia ta yawo da duniya hankali bacin da suka fara gina ginin da zai taɓo gajimare kamar da kuke gani da idanuwanku. Ba tare ɓata lokaci ba, wannan gini idan sun kammala shi zai fi kowane gini tsawo a duniya kamar da kuke gani. Zai fi Burj Khalifa, zai fi Mountain Everest, zai fi duk wani gini tsawo a duniya. Wannan ginin an kammala shi zai zama first of its kind, ma'ana ba a taɓa gini makamancin shi a duniya ba, domin zai yi tsawon 1 km, 1000 meters kenan. A yanzu ginin da ya fi kowane gini tsawo a duniya Burj Khalifa ne na Dubai fa, to wannan ginin zai fi shi tsawo ma, zai fi shi da wajen 173 meters. Kaɗan daga cikin design ɗin shi kenan idan an samu an kammala wannan gini. Kuma tun kan a kammala shi har an saka wannan gini suna da juna Jidda Tower, domin yana Jidda, kuma wannan kaɗan daga cikin ginin ne a yanzu yanzu da ake gina shi, kun gani, construction site. Kuma architects ɗin da suka yi Burj Khalifa su ne suke gina wannan tower ɗin. Na san kowa zai tambaya, to me a cikin wannan, ko me za a saka a cikin wannan tower ɗin? Na farko akwai hotel, sannan akwai apartment kimanin 500 na mutane, sannan kuma zai zama kamar wajen yawon buɗe na mutanen da ke son su hau sama su ga gari. To in kawo sama za ka ga jama'a, kun san kuɗi za a na bayarwa domin kawo sama. Kamfanin da ke gina wannan tower ɗin fa sun ce za su gama ta nan da 2028, nan da shekara 3 kenan. Kuma ita ma tana cikin project ɗin Vision 2030. Domin kusan ƙasar Saudi Arabia tana project ɗin Vision 2030 wanda take so ta canja komai da komai nan da shekarar 2030. Za a buɗe wannan The Line, wannan birnin na The Line ɗin nan. Sannan za su yi abubuwa da yawa nan da 2030. Kuma idan ba ku manta suna shirin su yi hosting ɗin football, wato ƙwallon ƙafa na duk duniya da kuke ji kuke gani. Ko ba abin tambaya a nan, shin za ka iya hawa wannan ginin ko kuwa? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace. Nan gashi nan ana yin cikakken bayanin yadda aka fara gina ta da kuma matakin da aka cimma har zuwa yau. Na san zai yi muku amfani, bara ku gani.